Tun da muke kamfen mun gaya musu idan kuka zaɓi waɗannan mutanen jikinku zai gaya musu, zai gaya muku. Yau Najeriya me ake ciki? Ai ba abu ne wanda yake ɓoye ba. Ba za a ce ba a ci gaba ba, ba za a ce kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba. Wannan abin ya zama kamar wankan agwagwa kuma ana tsakiya tsaka. Wasu lokuta inda aka fito za a ga cewa ba shakka mulkin demokuraɗiyya da kuma wasu abubuwa da aka samu na ci gaba ya yi tasiri. Amma idan ka duba kuma abin da ake zato da tsammani ba a kai gare shi ba. Saboda haka akwai ɗimbin aiki gare mu da kuma al'ummar Najeriya na ganin cewa demokuraɗiyyar nan ta biya kuɗin sabulu. Don gaskiya musamman a wannan yanayi, a wannan marra, 'yan Najeriya suna cikin wani hali kuma talakawa suna cikin wani hali. Kuma sun tsaya, su suka tsaya suka dage akan cewa a ci gaba da wannan mulki na demokuraɗiyya. Amma akwai buƙatar cewa gwamnati da jagororin gwamnati irin mu, mu duba, mu yi wa al'ummar ƙasar nan adalci, mu tabbatar da cewa an samu sauƙin abubuwa kuma an kawo ci gaba da walwala a cikin wannan ƙasa tamu. Ci gaban da aka samu, ɗaya daga cikin ginshiƙan demokuraɗiyya shine samun 'yancin ɗan adam. Ya kasance al'umma suna iya fitowa su faɗi ra'ayinsu kuma su yi magana a kan gwamnati da kuma samun wakilcin wakilansu a ɓangare musamman na majalisun wakilai da dattawa da kuma a ɓangare na jihohi ake samun wakilcin al'umma. A da a mulkin soja ba wannan. Abubuwa da yawa sun taso a Najeriya wanda misali kamar lokacin da shugaban ƙasa Obasanjo ya yi yunƙuri na ya zarce, 'yan ƙasa sun taso sun ce ba su yarda ba. Majalisa ta taka wannan abin birki. Ba ƙaramin ci gaba ba ne. Saboda haka a nan in ka duba wurin ba 'yan ƙasa da wakilan al'umma dama su yi abin da ya kamata, dimokuraɗiyya ta yi. Kuma ta fannin tangarɗoɗin da aka samu, misali zaɓen da aka yi na shekara 2011 da zaɓen da aka yi na shekara 2015 sun fi misali zaɓen da aka yi shekara 2023 inganci. Wannan an samu tangarɗa. Sannan kamar yadda ce akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce an kai wani mizani na ci gaba wanda ba kai gare shi ba. Sha'anin ilimi shi ma in ka duba wani ɓangare da sha'anin lafiya ya kamata a ce an wuce inda ake. Amma saboda an samu tangarɗoɗi nan da can, ba a samu biyan buƙata ba. Dama dimokuraɗiyya ita kanta abu ne wanda ba ita ce za ta inganta kanta ba. Mutane ne, jagorori, shugabanni waɗanda ake ba haƙƙin jama'a su ya kamata su tabbatar da cewa an samu biyan buƙatar jama'a, su samu biyan buƙata ta wannan fannin. Eh, idan suka ce akwai hannu a ciki ba su yi ƙarya ba, saboda ai kamar yadda na ambata ko kuma kai ma yadda kai ma ka ambata, tun shekara 2003 na fara zuwa majalisar tarayya a Najeriya. Kuma tun wannan lokacin ana zaɓe na ko ɗan majalisa ko gwamna, yau ina sanata. Saboda haka idan da nasarar da aka samu da rashin nasarar da aka samu duk a hannunmu a ciki. Amma idan ka duba kuma akwai abubuwan da sai in kana wani mataki ko da kana cikin tsari za ka iya kawo sauyi ko ci gabansu. Lokacin da muke majalisar tarayya da na zama kakakin majalisa, me muka yi? Wannan majalisa da na wa shugabanci me ta kawo na ci gaba a tsarin demokuraɗiyyar Najeriya? Idan ana son a yi min adalci sai a duba lokacin da ke shugabanci me na yi. Ai sai ka tambayi 'yan Najeriya wannan. Tun da muke kamfen mun gaya musu idan kuka zaɓi waɗannan mutanen jikinku zai gaya musu, zai gaya muku. Yau Najeriya me ake ciki? Ai ba abu ne wanda yake ɓoye ba. Idan ka kalli wannan gwamnatin, babu shakka mahiyancin 'yan Najeriya su gaya maka cewa ba su yi tsammanin za su dawo, za su kai, za su shiga halin da suka ciki a halin yanzu ba. Ka san dalili? Duk wanda ya san shugaba Bola Tinubu zai tsammanin cewa ya zai kyakkyawan zaton cewa Aƙalla tattalin arzikin Najeriya ya san shi a matsayin shi na ɗan kasuwa, a matsayin shi na wanda ya goge ga sha'anin harkar mai da kuma inda ya fito. Ni a nawa ra'ayi, har yanzu gwamnatin Bola Tinubu bata ma kama hanya ta yadda za ta shawo kan waɗannan matsalolin, musamman na tattalin arziki na Najeriya ba, ballantana a ce ta yi nasara. Ai akwai abin da ya zama dole ka yi, amma yadda ka yi shi shine magana. Ba yin ɗin ba, ba kuma da lokacin da ka yi shi, da yanayin da ka yi shi. Shugaba Bola Tinubu ya zo 29 ga watan Mayu shekara 2023, ya tashi kawai ya ce ya jaye tallafin man fetur. Na yadda duk lokacin campaign ya kuwa zaɓe, mafi yawancin shugabanni waɗanda ake ganin za su iya samun nasara su yi wannan alƙawari. Amma ni a sani na, misali a namu lokacin campaign ɗin, akwai abubuwan da muka tsara wanda ya zama na inda Allah ya sa Atiku ne shugaban ƙasa, za a janye tattalin arziki, tallafin, amma ga abin da za a yi. To su ko da suka yi ba, ko kuma in ce shi ko da yi, ba wani abu da aka tanada wanda ya kawo canji ko kuma sauƙin rayuwa ga 'yan Najeriya. Ka zo ka ce za a daidaita maganar canjin dala da naira. Yau ka je ka ce ka yi wannan tsarin. Gobe ka je a mitin na NPR ka zo ka ƙara yawan abin da ake biya na ruwan da ake biya banki. Wanda zama idan kana maganar tattalin arziki na ƙasa ta ci gaba, dole sai ka tabbatar da cewa masana'antu ka yi abin da zai inganta su. Saboda haka yau su kawo wannan, gobe su kawo abin da zai warware shi. Kullum suna yin abu kamar waɗanda ba su karanta ko kuma ba su fahimci ma abin da alƙiblar tattalin arziki yake ciki ba. Shawarwari kam ana ba da shawarwari. Muna maganganu a zauren majalisa kuma ana jin abin da muke faɗa. Muna maganganu da 'yan jarida kuma sauran shugabanni suna yi, ana jin abin da suke faɗa. Ai shawara daban, ɗaukar shawara ai aiki da ita na wanda aka ba shawara ne. Ba magana ce kawai ta abu mai yiwuwa ba, abu ne wanda ya kusan ya zama dole a yi shi. Idan ana son a samu biyan buƙatar kawo canji ga wannan gwamnati da ke kai yanzu. Ina kan shawara. Shawara ta shine a daina siyasa, a kalli al'umma, a yi wa al'umma aiki tsakani da Allah.